Idan aka zo ana yaƙi, sahabbai suka ga ana yaƙin nan, to dukansu idan su yana kan manzon Allah ne. Za a kawo mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sara, wani zai sa hannun shi a sare hannun shi, ya gwammace hannun shi a sare da manzon Allah wani abu ya same shi. Za a harbi manzon Allah da mashi, kafin wannan mashin ya samu manzon Allah wani zai shiga ya tara wannan mashin. Ya gwammace ya mutu saboda kawai wani abu ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a zo ana yaƙi, za a sa ma manzon Allah wuka, a cika mai wuka, wani sahabi zai sa jikin shi a buga mai wannan wukan ya mutu, saboda sun yadda su ba da ransu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa suke cewa fadainaka bil arwahi law kana yuftada wa kullun bihi ba'd ad-dalali qad ihtada. Suka ce mun fanshe ka da ranmu idan da a ce ranmu zai iya fansan ka. Suka ce kuma kowa ya shirye saboda kai. Shi yasa suka kasance suna ce manzon Allah, sahabbai suna ce manzon Allah bi abi anta wa ummi ya rasulullah, suna cewa mahaifina da mahaifiyana fansa ne a gare ka ya kai manzon Allah. Kusan menene ma'anar wannan kalmar? Idan mutum ya ce, sahabbai suka ce mahaifina da mahaifiyana fansa ne a gare ka ya manzon Allah, kenan sun yadda su ba da iyayensu da a ce an ba da manzon Allah.